Fadar gwamnatin Rasha Kremlin ta ce shugaba Vladimir Putin ba shi da wani shiri na halartar jana'izar tsohon shugaban kamfanin sojin haya na Wagner, Yevgeny Prigozhin. Kakakin Putin ya ce ba su da wata masaniya game da jana'izar ma. A makon da ya gabata ne Mr. Prigozhin da mataimakinsa tare kuma da wasu mutane takwas suka rasu lokacin da jirgin saman da suke ciki ya rikito daga sama. Ana sa ran binne Mr. Prigozhin a garinsa na St. Petersburg. Gwamnatin Rasha ta musanta hannu a mutuwar tsohon shugaban na Wagner. Mutuwar ko ta zo ne wata 2 cif cif da boren da Prigozhin ya jagoranci dakarun kamfanin na Wagner akan gwamnatin Putin. A ƙasar Poland, wata cuta nau'in pneumonia, wato mai cutar da ke kama wato sanyin haƙarƙari da ake ɗaukar ƙwayoyinta daga ruwa ko raɓa, ta halaka aƙalla mutum 14. Wakilin BBC ya ce yawancin waɗanda suka rasu tsofaffi ne ko kuma waɗanda dama suke fama da wata cuta mai tsanani. Ana kuma yi wa wasu mutanen kusan 160 magani yanzu haka a asibiti a birnin Rzeszów na ƙasar. Yankin, wanda ke da iyaka da Ukraine, yana da muhimmanci sosai ga safarar tallafin soji da ƙasashen duniya ke baiwa Kyiv. Ma'aikatar lafiya ta Poland dai ta ce watakila ƙwayar cutar bacteria da ake kira Legionella da Ingilishi, wadda ke yada cutar, ta shiga tashar samar da ruwa ta birnin. Cutar tana shafar huhu matuƙa. To, labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida Annur Muhammad. To yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake kunshe da su na wannan lokaci. Shugaban sojojin Sudan Janar Abdul Fattah al-Burhan ya kai ziyara Masar, inda zai tattauna da shugaban ƙasar Abdul Fattah al-Sisi. Wannan shine karo na farko da shugaban sojojin ya bar Sudan tun bayan da rikici ya barke a ƙasar tsakanin sojojin da dakarun RSF a watan Afrilu. Ga ci gaban rahoton tare da Bilkisu Babangida.
Most of the people who died were elderly and all were suffering.
Jam'iyyar PD.
Mahukunta a ƙasar ta Sudan sun ce jagoran rundunar sojin ƙasar, Janar Abdul Fattah al-Burhan, ya bar ƙasar a cikin jirgin sama zuwa ƙasar Masar ne don ganawa da takwaransa shugaba Abdul Fattah al-Sisi. Wannan shine karan farko da shugaban mulkin sojan Sudan ɗin ke fita daga ƙasar tun bayan barkewar faɗan a cikin watan Afrilu tsakanin sojojin ƙasar da dakarun rundunar RSF. Tun daga wannan lokaci kawo zuwa kwanaki kaɗan da suka gabata, shugaban mulkin sojan na Sudan ya kasance a sakaye a cikin helkwatar rundunar sojin ƙasar a birnin Khartoum. Shugaban ƙasar Masar Abdul Fattah al-Sisi ya mara wa Janar Burhan baya lokacin yaƙin, bayan kallon da yake masa a matsayin abokin tafiya na ƙwarai, amma kuma bai bashi wani gagarumin tallafin soja a lokacin yaƙin ba. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta ce yanzu haka yaƙin ya tilasta wa 'yan ƙasar ta Sudan fiye da miliyan 4 tserewa daga gidajensu. A watan da ya gabata ne dai ƙasar Masar ta karɓi bakuncin wani taron kolin ƙasashe makwabtan ƙasar ta Sudan don tattaunawa kan yadda za a lalubo hanyoyin kawo ƙarshen tashin hankalin. A ranar Lahadi ne dai Janar Burhan ya yi tafiyayya zuwa birnin Port Sudan, wanda ya haifar da shaci faɗin cewa zai tsallaka zuwa ƙasashen ƙetare don yiwuwar ƙara wani zaman tattaunawar zaman lafiyar. Amma a yayin da yake magana da manema labarai bayan isarsa, ya ɗan nuna turjiya.
لكن هذه الجهة نحن بنشوف الآن ناس ما بيشبهوا.
Wannan ƙungiyar ba ɗaya take da mutanen Sudan ba, ba mu da abin da za mu ce musu. Yanzu ba lokacin wata tattaunawa ba ne. Mun sadaukar da lokacinmu kan wannan yaƙi. Mun sadaukar da kanmu har sai mun kawo ƙarshen wannan tawaye. Hankalinmu ya koma kan yadda za mu fita daga wannan halin da muka tsinci kanmu ciki. Za mu kammala wannan yaƙi, mu dawo da ƙwarin gwiwa, da nutsuwa, da kuma tsayawa kan manufa.
كلنا أقوياء صامدين، أقوياء مرفوعين الرأس.
Ganin yadda a halin yanzu Janar Burhan ya iya fita daga cikin ƙasarsa don zaman tattaunawa da amininsa a ƙasar Masar, ya yi nuni da alamun cewa rundunar sojin ƙasar ta Sudan ba ta cikin wani matsin lamba sosai. An dai karya lagon rundunar RSF abokiyar gaba a babban birnin ƙasar. Amma kuma a yankin Darfur, rundunar ta RSF har yanzu na da ƙarfi, kuma ita ce ƙashin bayan hare-hare masu nasaba da kabilanci a can. A ranar Litinin ne Janar Burhan ya yi watsi da shawarar tattaunawar zaman lafiya, inda ya magana akan murƙushe ayyukan 'yan tawaye. 'Yan ƙasar ta Sudan da dama da ke shaida yadda ake daidaita ƙasar su sannan a hankali na cike da fatan ganin cewa a bayan fage shugabannin ƙasashen yankin za su ƙara azama wajen sake yin sabon lale na yunkurin ganin an yi zaman tattaunawar da za ta kawo ƙarshen yaƙin.
A gaida Bilkisu Babangida, da fatan kuma masu sauraron mu za ku yi mama afuwa bisa kutsen sautin da aka samu kafin sa wannan rahoton. Yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda babbar jam'iyyar hamayyar ƙasar wato PDP ta zargi jam'iyyar APC mai mulki ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu da jefa al'umma cikin ukuba. Jam'iyyar PDP ta ce fiye da 'yan ƙasar mutum miliyan 150 ba sa samun abincin da za su ci a watanni 2n da suka wuce. Sai dai APC ta musanta haka, tana mai cewa adawa ce kawai ke damun PDP. Ga rahoton Ibrahim Isa.
Jam'iyyar PDP ta zargi Shugaba Bola Ahmed Tinubu da gazawa wajen inganta rayuwar 'yan Najeriya sakamakon abin da ta bayyana da munanan manufofin gwamnatinsa, ciki har da janye tallafin mai da karya darajar naira da kuma kasawa wajen shawo kan ƙalubalen tsaro da Najeriya ke fuskanta. Lamarin da ya jefa al'umma cikin kunci har ta kai ga miliyoyin 'yan ƙasar ba sa iya samun abin sakawa a bakin salati a cikin watanni 2n da suka wuce. Alhaji Ibrahim Abdullahi shine mataimakin kakakin jam'iyyar PDP na ƙasa.
Yau idan ka duba ƙasar nan gaba ɗaya, babu wanda ke da sukuni, ba attajiri ba, ba talaka ba, shi matsakaicin ɗan ƙasa ma babu shi yanzu. A duk ɓangarorin nan na ƙasar nan babu mutumin da ke iya kwana ya rufe idanun shi. Kowa na cikin halin ha'ula'i, mutane ma sun fito har da mata suna zanga-zanga, da mutane na rantsuwa cewa sun yi shekaru 70 zuwa 80 a ƙasar nan ba su taɓa shiga cikin irin wannan mummunan hali ba.
Sai dai jam'iyyar APC mai mulki a nata ɓangaren ta musanta zargin, tana cewa PDP ce ta jefa Najeriya a mawuyacin halin da ake ciki. Amma gwano baya jin warin jikinsa. Bayan haka ma tsananin adawa da takaicin faɗuwa zaɓe sun sa jam'iyyar ta manta. Malam Bala Ibrahim shine daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar APC.
Abin nan ne da Hausawa ke cewa tabarmar kunya da hauka ake naɗe ta. A ce jam'iyya wacce ta jefa ƙasa cikin haula'i na nadama, na rashin kwanciyar hankali da firgici, ta fito yanzu tana wasu maganganu waɗanda yake hankali ba za su ɗauka ba, wannan ba wani abu za a ce ba sai dai a ce kaico ga jam'iyyar PDP. Jam'iyyar APC har yanzu ba ta kwana 100 ba akan mulki. Saboda haka abubuwan da ta shuka har yanzu ba su fara tohowa ba ma, ballantana a yi maganar girbi ko cin moriyar abubuwan da ta shirya wa ƙasa masu kyau. A ce yanzu an fara suka da cewa ita ce ummul abaisun matsalolin da ake ciki a ƙasa. Gaskiya wannan ba a yi karatu na tanatsu ba.
Kamar har zuwa yaushe ne kan ita wannan walwalar da ake ta magana za ta zo?
Idan kai shuka, ba wai a ran da kai shuka za ka yi girbi ba. Gyara aka zo yi, kuma gyaran nan yanzu aka fara yin sa. PDP ita ta karya ƙasar nan. Idan kuma aka yi karaya za a yi ɗori, dole ne sai an yi wayo wayo wayo.
Amma PDP ta ce tana da ja.
To yau dai shekara na 9 kenan wannan gwamnatin tana mulki. A lokacin da suka karɓi mulkin nan sun nuna ma Najeriya cewa duk abin da muke babu daidai za su iya. Ya ma ba da ikirarin a shekaru 1 bayan ya karɓi mulki zai iya walwala Najeriya cikin halin walwala, zai iya dawo mata da tattalin arziki, zai iya kawo harkar tsaro. Duk wani abu da za ka yi la'akari da shi na more rayuwa a lokacin PDP, ko abinci ko shinkafa ne ko ita darajar naira ko man fetur, duk wani abu da talaka zai samu ya yi sukuni a lokacin PDP, a yanzu an nunka shi so 70 an maida kuɗin shi a haka. Saboda haka ta ina ne?
A Najeriya dai 'yan ƙasar da dama na fama da ƙaruwar matsin rayuwa tun lokacin da gwamnati ta sanar da janye tallafin mai da sakewa kasuwar musayar kuɗaɗen waje mara don kasuwa ta yi halinta. Gwamnatin Bola Tinubu ta sanar da matakan da ta ɗauka na ba da tallafi don rage wa jama'a raɗaɗi. Sai dai yayin da wasu 'yan ƙasar ke cewa tallafin ya gaza, wasu kuma na cewa da hanau gara mannau. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, Abuja, Najeriya.
To daga batun halin kunci da 'yan Najeriya ke ciki sai kuma na tallafin karatu a jihar Kano Najeriya, inda iyaye da ɗalibai a jihar suke ci gaba da san barka da ragin kuɗin makaranta da gwamnatin jihar ta yi da kashi 50 cikin 100. Lamarin na zuwa ne daidai lokacin da ake kokawa akan tsadar kuɗin makaranta da tashin farashin kayayyaki sanadin cire tallafin man fetur. Kanawa sun ce ragin ya zo a gaɓar da ta dace saboda halin matsin da iyaye ke fama da shi. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
A iya cewa fitar wannan labari ke da wuya, iyaye a jihar Kano suka shiga murna baki har kunne, inda suke bayyana farin cikinsu da matakin gwamnatin Kano na zabtare kuɗin manyan makarantu mallakinta da kashi 50 cikin 100 nan take.
To muna godiya dai wannan abin ƙwarai da gaske, mun ji daɗin abin da gwamnatin Kano ta yi, Allah ya saka da alkhairi. And abin da muke so kuma gwamna ya ƙoƙari ya yi shine a taimaka banda wannan rage kuɗin registration da aka yi, a taimaka kuma a yi ma 'yan Kano State indigene na Providing scholarship da mu za mu karu da shi, wanda kuma zai dai taimaka saboda an biya kuɗin makaranta kuma transportation fa.
Gaskiya a matsayina na uba na ɗalibai, wannan abu zai taimaka ƙwarai-ƙwarai, ya yi kyau. Allah Ubangiji tabbatar da alheri.
Na yi farin ciki saboda wahalar rayuwa da ake fuskanta, matsalolin gida, iyaye da wannan sha'anin rayuwa. Gaskiya mun ji daɗi sosai da wannan tallafin da aka yi na rage kuɗin makarantu, saboda ya taimaka mana mu, musamman ma mu iyayen yara wayanda yaran suna gaba da makarantar secondary, saboda zai rage mana waɗansu hidindimu da muke fama da su.
A nasu ɓangaren su ma ɗalibai a jihar Kano sun ce gwamnati ta sanya farin ciki da kyakkyawan fata a zukatansu.
Mun ji daɗi sosai. Kaga an sa farin ciki da murna a idanu da fuskar ɗalibi har cikin zuciyarsa. Wannan dama ce ga 'yan uwanmu wanda suke so su yi karatu a gida. Kaga dama ce da ta.